Ta ni'imar Allahu na gaza.
Insha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Insha Allahu, kamar yadda dai aka ji malam yana karanta mana shi wannan ruwayan, kuma lokacin tafiya hutu yayi. Insha Allah za mu koma ga malam ya ci gaba daga inda ya tsaya. Akramakallah, bismillah ku.
Malam Mustapha, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna ƙoƙari ne mu kawo magana Allama Albani, wanda yake ɗaya ne daga cikin malaman Salafiya Wahabiyya, Izala bainal Qausaini, wanda yake nuna cewa duk mutumin da kaje yana hadisin Sakalaini ko hadisin Kalifataini ko hadisin ruku da Ahlul Baiti bai inganta ba, yana fama ne da mushkiloli guda biyu.
Tamassuki,
Wannan kuma Allama Albani yana ba da labari ne, ya haɗu da wani malamin jami'a wanda har an ba shi lakabin dakta a abin da ya shafi ilimin addinin Musulunci.
Kuma dakta ne.
To da ya ba shi wannan littafin, yake cewa yana karanta littafin sai ya gano wannan sabon shiga ne a bahasin addini. Dan Allah, an taɓa dakta kuma sabon shiga?
Wanda in kuka duba, akar makalla, kusan zan ce a harkan makarantar addini ɗaya adda kwai irin wannan mushkila. Za ku ga doktan da bai iya tiyata ba, ba za a bari ya yi tiyata ba.
Wallahi Allah karim.
Amma addinin kowa zai mishi hawan ƙawura.
Wallahi malam, ban san me suke yi ba ne ake ba su daktoci. Kuma wannan mushkilar ba wai iya mushkilar makarantar Salafiya ba ne. Za ka tarar da wasu suna alfahari daktoci ne, amma dan firamare maulana, dan sakandare in yayi magana za ka ji ya fi su hikima da fasaha a magana.
Sosai.
Allah karim maulana. Yake cewa wannan dakta ne, tare da haka kuma sabon shiga ne a duniyar ilimin hadisi.
Insha Allah. To duk karatun da aka yi aka yi doktora.
Maulana. Allah, ban san me suka ba shi dakta ba. Me dalilin shi? Yake cewa wannan ta hanya guda biyu. Wannan Alama Albani ya faɗi ko bai faɗi ba, yana ba da ka'ida ne cewa duk mutumin da kaga ya raunata wannan hadisin, ka tabbata yana fama da waɗannan matsalolin guda biyu. A haska muna ibarar shi, ya ce al'ula أنه اقتصر في تخريجه على بعض المصادر المطبوعة المتداولة. ولذلك قصر تقصيرا فاحشا في تحقيق الكلام عليه. وفاته كثير من الطرق والأسانيد التي هي بذاتها صحيحة أو حسنة. فضلا عن الشواهد والمتابعات، كما يبدو لكل ناظر يقابل تخريجه بما خرجته هنا. Yace mushkilar shi ta farko cewa ya takaita a bincike, wato ba ma'abuci bincike ba ne. Kawai ya yi ƙoƙari ne 'yan littattafan da suke a hannun mutane ya Dudduba su a kan asasin waɗannan littattafan kawai ya karɓi natija.
ya ɗan dudduba.
Ya ce wannan ya sa shi kuma sakamakon ya bai yi binciken Allah da Annabi ba, ya sa shi ya taƙaita taƙaitawa mai yawan gaske a gurin bahasi a kai. Kuma wallahi mafi yawan malaman da ake kira daktoci, fil a'amil agalab zaka ga menene? Ni na magana daktoci ma abu, ni yanzu ba ruwana da daktan boko malam, na magana na addini ne.
Haka suke.
Na addinin ma ya kamata su yi bincike, ina ga na boko da ya zama fil a'amil agalab kwali ne gaban su.
Kwali ne kawai.
Malam Mustafa Maulana.
Za ku ga mafi Na'am, sunan dai ne da takardar ita ake.
Da alqabu maulana. Wallah maulana, da Alqabu maulana. So na addinin da mala akalla ya yarda akwai lahira, su ma takaitawa suke, malam Mustafa. Takaitawa suke. Ya ce maimakon ya je ya yi binciken Allah da Annabi, wani yana nuna ma in aka bashi kula da project ɗin wani ɗalibi zai sa ya bincike?
Ba zai tsaya ba.
Lala wala maulana, yanda shi ma yanda ya yi haka zai sa ɗalibin ya yi.
Lallai akar makalla, shi wannan maganar da kuke faruwa waƙi'i ne, wanda gaskiya ba a kula da project ɗin ɗalibai.
Wala, wala, Sai duniyar karatu. Malam Mustapha.
Kawai zai zamanto maki kawai ake badawa.
Sai duniyar karatu, ko kuma ya shiga intanet ya ɗauko makala wani ya mai da shi tashi. Allah karim. Ya ce wannan sai ya zama ya wuce gona da iri, ya takaita gayar takaitawa. Ya ce sai ya zama hanyoyi da yawa na wannan hadisin ya rasa su, sannan isnadojin wannan hadisin bai iya bin su ba saboda bai yi bincike ba. Wanda ya ce su kansu hanyoyin da isnadodin da ya bi su, zai tarar cewa hadisai su kansu a katsayin kansu ingantattun isnadi suke da shi. Wasu ɓangaren su Hasan ne. Ya ce duk muƙaddara ma ba su da ingantaccen isnadi, ba su da hasan ɗin isnadi. Ya ce shawahidu da mutaba'at suna nuna cewa saboda yawan su za a iya menene?
Na'am, za a iya riko da su, na'am.
Inganta su. Ya ce kuma wannan zai bayyana ga duk mutumin da ya kwatanta abin da na faɗi a cikin asahiha ɗita, ya kwatanta abin da wancan dokta ɗin ya faɗi a littafin shi da ya sa aka buga ya raba ma al'umma annabi. Maulana, kaga virus ya saka ma mutane virus, Maulana.
Na'am, wanda kuma gashi ne ya fara ma yaɗa shi cikin al'umma.
Wallahi Maulana, kaga shi a ƙasar su, mu ƙasar mu virus ɗin ya daɗe, Malam Mustafa. Ya daɗe, Maulana. Wannan mushkila ta farko. Mushkila ta biyu, a haska muna ibara shi, yace athaniya annahu lam yaltafit ila aqwal al musahhihin lil hadisi min al ulama ولا إلى قاعدتهم التي ذكروها في مصطلح الحديث أن الحديث الضعيف يتقوى بكثرة الطرق. فوقع في ذلك في هذا الخطأ الفاذح من تضعيف الحديث الصحيح. Ya ce mushkilar shi ta biyu, malaman da suka inganta wannan hadisin da sun karɓa sunan malamai duk ya kau da kai daga zantukansu. Yanzu tun da shi dokta ne, yana jin shi ma menene ya kai.
Ya kai.
Saboda haka duk ya kau da kai daga zantukan malamai.
ƙa'ida zai hudda da kanshi.
Ya kau da kai gare su. Ya ce kuma sai ya zama ya gafala daga ka'idar da a ilimin hadisi suke faɗi, hadisin da yake da ifi, matuƙar hanyoyin da ya gangaro suna da yawa, waɗannan yawan hanyoyin zai ƙarfafa matanin, matanin ya tashi. Wannan hadisin kuma sama da sahabi 20 suka ruwaice shi. Wannan iya sahabbai, hanyoyin da suka zo kuma mutanen da suka nakalto mana daga sahabban 20 suna da yawa.
Suna da yawa sosai.
Saboda haka ko da isnadin shi da ifi ne, sakamakon yawan shi zai tashi daga da ifi ya koma menene? Sahihi.
Sahihi, na'am.
Ya ce sai ya fada a cikin wannan kuskuren na wuce gona da iri na raunata hadisin da an ya gangaro daga alkhatam
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wane ne yake faɗin wannan maganar? Allama Albani. Ku taimaka ku haska muna sunan littafin shi, Albani Muhammad Nasiruddin, Silsilatul Ahadith Sahiha wa Shay'un min Fiqhiha wa Fawaidiha, bugun Riyad ne, Maktabatul Ma'arib lin Nashr wa Tawzi, shekara ta 1415, wanda ya daidai da 1995, juzi'i na 4, shafi na 355.
Na'am.
Malam Mustapha, yanzu mu ɗauki wannan ibarorin na Allama Albani, mu ɗora su gefe, mu ɗauka abubuwan da muka naƙalto daga ma'aunin gane tauhidi da shirka a mahangar salafiya, mu ɗora su a guri ɗaya.
Akan kaza. Na'am, Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyya me ya ta ƙoƙarin ya nuna? Tirmizi ne ya ruwaici wannan hadisin.
Hadisi.
An tambaya Ahmadu, Ahmadu ya ce ƙarya ne, wa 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 ila akhir.
Wanda ma waɗansu ba
Ghairu wahidin, Maulana, sun da afa hadisin. Sai Allama Albani ya zo yana cewa menene?
Shi kuma gashi ya ba da waɗansu wata ƙa'ida kulliya.
Ƙa'idoji Saboda haka lazimi ne Ibn Taymiyya ya zama ɗaya daga cikin waɗannan mushkilar take damu.
Ko dai ya kasance ya gajeren bincike.
Gajeren bincike yayi. Sai ya zama yanzu ba buƙatar ya Shekul Islamu ɗin da aka bashi, akwai buƙatar a sauke mishi.
Ko kuma A matsayin shi na wanda yake shine ma'aunin gane
tauhidi da shirka, sunna da biɗa. Maulana, sunnan abinda ma manzon Allah ya bari a yi riko da shi bai sani ba, Malam Mustafa.
Wa
Wannan ba ina zagi bane, ba zagi bane, waƙi ya ce.
Na'am, a lalle a ƙarƙashin waɗannan ƙa'idan da ya bada, abinda
Ɗayan biyu. Wannan ka'ida dole ɗaya ta auku akan Ibn Taymiyya, ko mu ɗabbaka mai ta uku wadda zan yi bayanin ta nan gaba. Ko dai ya zama bai yi bincike ba, wannan kuma bai kamata su bashi a yi ta ihu da kuwa akan shi ba.
In dai bai bincike bai cancanci ba.
Ko kuma ya zama ya yi binciken, amma duk wannan zantukan da malamai suka yi da wannan ka'idar da take cikin ilimin hadisi ya kau da kai gare ta. Na uku shine la ya yi binciken ya sani, amma da gangan yake so ya raunata hadisi din, baya so al'ummar manzon Allah su yi riko da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda shi haɗari.
Wannan kuma ya fi haɗari.
Ya fi duk waɗancan haɗari.
Ya fi haɗari.
Tunda shi yana so ya halaka al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Idan kuma wannan maganar da na faɗi Allama Albani bai faɗi ba, an na san akwai salafa wanda suke kallo na kuma suna da asahiha, kuma za su iya shiga intanet su duba. A je a duba akwai wannan maganar ko babu. Idan akwai ta, me yasa Shekul Islam Ibn Taimiyya ya dage su ya raunata wannan hadisin? Me yasa har ya zo ya ce muna ghairu wahidin?
Me yasa? Wannan tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, tare da wannan hadisin yana haka, me yasa malaman salafiya, wahabiyya, izala suka aje wannan hadisin? Me yasa sauran malamai masu wa'azi a masallaci ko a juma'a suka manta da wannan hadisi din? Alhali hadisi ne tabbatacce ya gangaro daga Alkhatam wasallam.
sallallahu alaihi wa alihi
Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa al'umma za su iya tuba, kuma zai karɓi tubansu. Amma a Alkur'ani ya kawo sharaɗi. Daga ciki ya zama sun bayyana abin da menene suka ɓoye.
Sosai.
Akwai buƙatar duk malamin da ya san ya tara
Kuma kar su ci gaba da abin nan, abin da suka aikata wancan.
Sosai mana Malam. La aƙalla ko me a hallare suna cewa menene annadamu alama fata.
Ma fata, na'am.
Ba kawai yanzu mutum ya je da na sani ba, la, akwai buƙatar ya fito ya gaya ma al'umman manzan Allah gaskiya. Idan mutum ya san ya taɓa wa'azi ya ce manzan Allah ya ce ya ba Alƙur'ani da sunna a gurin ɗaurin aure, raɗin suna, akwai buƙatar ya koma gurin raɗin auren nan da wannan ɗaurin auren da raɗin suna ya gaya musu manzan Allah ya bar ahlul baiti.
Ya ce mun kai ga wata haƙiƙa wanda da kuskure muke yi.
Idan a masallacin juma'a ya faɗi, akwai buƙatar ya faɗi. Idan ɗalibai yake da su ya gaya musu, akwai buƙatar ya zo ya gaya musu manzan Allah ya bar ahlul baiti. Idan a talabijin ya yi bayani, akwai buƙatar ya koma ya warware. A gidan rediyo ne, akwai buƙatar ya gaya ma al'umma, wa illa ya nemi ansar da zai ba Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gobe kiyama. Wannan ihu da kuwa muna sunna, matuƙar mutum sunnar shi ba magana manzan Allah ya ba Alƙur'ani da ahlul baiti, ya sani sunnar shi tana da gyara.
Na'am, tun daga hadisi Sallallahu alaihi wa Na'am.
Ba sunnar Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ce. Ba wata sunna da za ta tabbata tana sunna ana aje magana Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam Mustapha, su wane ne ahlus sunna na gaske?
Su ne waɗanda suka yi
Masu cewa a bi Alkur'ani da ahlul baiti, ko kuma masu ƙoƙarin su ɓatar da maganan manzan Allah na bin Alkur'ani da ahlul baiti, su wa suke riko da sunna?
Lalle abinda waɗanda suke biyan sunnan nan Na'am, wanda suka biyan sunnan nan na manzon Allah da ya wasiya da ita, Qur'ani da iyalan gidan shi.
Su wane ne ma'abuta biɗa? Wannan hadisan ba tun da na fara magana wannan hadisin ban kawo littafin shi'a ko ƙwaya da ba. Duka malaman sunna ne da malaman salafiya. Malam Mustapha, a dunkule, a takaitawa, hadisin mu yi riko da Alkur'ani da ahlul baiti hadisi ne mutawatiri da ba wani malami ma'abuci bincike mai girmama iliminsa da yake shakka akan ingancinsa.
Alaihimussalam.
Duk malamin da kaga yana shakka akan ingancin hadisin Sakalaini ko hadisin Kalifataini ko tamassuki da ahlul baiti, ɗayan uku ne, ala gafarta malam, ba na huɗu. Ko dai ba ma'abuci bincike ba ne, ko kuma bai san ƙa'idojin ilimin hadisi da akan asasin su ake inganta hadisi ba, ko kuma san rai yake yi, baya so ya faɗi saƙon da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗaukar ma kanshi lokaci bayan lokaci ya maimaita ma al'ummar Annabi.
Khatam
Me yasa manzon Allah zai ɗauki lokaci yau ya ce ku riƙa Alƙur'ani da ahlul baiti, nan ya zo ya ce kuma manzon Allah sai da ya samu muhimman gurare?
Na'am, watan guraren da duk mafi yawancin sahabbai suna gurin.
Suna gurin, kuma saƙo zai iya isa ga sauran al'umman musulmi. Amma tare da haka ana magana mutum ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ai mu masoya manzon Allah ne, wa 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 manzon Allah yana faɗi kana takawa. Ina maganar soyayya? Wace irin soyayya ce wannan? Manzon Allah ya mahimmantar da al'amari, amma wai kana son manzon Allah, kai ka ki mahimmantar da abin da yake so.
Akwai gyara.
Wace irin soyayya ce wannan? Wace irin soyayya ce? Balma manzon Allah ya ce ma ka kula ya za ka wakilce ni a cikinsu.
Amma yanzu ba wai magana ba, ko maganar Maulana, manzan Allah ma da ya tafi Ahlul Baiti kashe su aka yi. Ta yanda da manzan Allah cewa yi su kashe su, da ba a yi musu kisan da aka yi musu ba, Malam Mustapha.
Da ba za a yi musu kisan da aka musu ba sosai.
Sai da aka wayi gari zuriyar manzan Allah namiji guda uku suka yi saura a bayan kasa, Malam Mustapha. Duka an kashe, kuma al'ummar musulmi suka kashe, duka sun kashe su, Malam Mustapha.
Kuma masu cewa la ilaha illallah.
Masu cewa la ilaha illallah, kuma suna ganin gobe kiyama za su je manzan Allah ya ba su tafkin Kausar su sha. Kai ka ce ta babansu ce, Malam Mustapha. Wallahi malana, an kashe. Kuma yau ka sa sunan Ahlul Bait ya zama musiba a cikin al'ummar mu. Yau ka sa ma ɗanka Ali, gobe ka sa Hassan, jibi ka sa Hussein, za a fara cewa wani ya zama ɗan Shi'a.
To wannan fa shi ma ya zama dan Shi'a.
Wallahi maulana, ban san me mushkila ba. Me mushkila? Eh, wannan ya sa kai ka sa sunayen waɗanda kake so. Sahabban da kuke ta ihu da kuwa akan su, ai ba kowa kuke sa sunan shi ba. Sahabi nawa ne ma wani bai wasan sahabbai ba ne. Me mushkila?
Waɗanda wai suka ma ɗan ƙoƙari za ku ji suna sa Muawiya, wanda shi Yazidu dai nadir jiddan.
Wallahi maulana, Akwai sahabbai masu yawa da al'umman mu yanzu, ɗauki misali Miqdad.
Miqdad.
Za ka ji ba a sawa. Abu Dhar ba a sawa.
Na'am.
Ammar sai can ba a rasa ba ka ji wani sunan shi Ammar, malam.
Yalla a unguwa guda da ƙyar a samu Ammar guda.
Amma manyan sahabbai ne da manzon Allah ya ce Allah ya wajabta mai son mutane guda huɗu. Akwai waɗannan mutanen da na lissafa, akwai Abu Dhar, menene, akwai Miqdad, akwai Salman.
Al-Ghifari.
Amma kuma za ka ga ba a sa sunan su, amma ba wanda ya zo ya ce lazimi ne ƙasa. Amma kana sa Ali da Fatima da Hassan da Hussein, Maulana, ya mutu ya zama dan Shi'a. Malam Mustapha, wannan a dunkule a taƙaice abin da ya shafi isnadi ɗin hadisin Saƙalaini.
Na'am. Akar makalla, lokaci ba zai ba mu dama ba in yi muku tambaya na gaba, kasantuwar na ga lokacin bai wuce 'yan daƙiƙoƙi ba.
La mushkila, waɗannan daƙiƙoƙin za mu iya cewa wani abu.
To insha Allah. Akar makalla, to me hakikanin shi ko kuma in ce ingancin hadisin da wanda shi ne ya fi zamanto a bakin kowa da kowa, kitaballahi wa sunnati? Tunda mun ji wancan hadisi na kitaballahi wa itrati ahla baiti, kuma karatu ya gudana, masu kallo sun fahimci hakikanin wannan hadisi. To amma wannan hadisi, malam, me za ku ce mana akan shi?
To Malam Mustapha, wannan hadisin muna da rai da lafiya za mu yi bahasi shi ma ta gida biyu. Kaga hadisin Sakalaini mun faɗi, za mu kawo isnadi, bahasin isnadi, ingancin shi, sannan mu zo mu yi Matanin shi yake ɗauke da shi.
Da kuma bahasin matani.
Wannan hadisin shi ma za mu yi bahasin isnadin shi, sannan mu dawo mu yi bahasi akan
matanin shi, na'am.
Wannan a dunkule, ban san akwai mintoci ba za mu iya farawa, in kuma sun ƙare za mu iya bari sai sati mai zuwa.
Muna iya mu fara insha Allah.
To Malam Mustapha, a iya bincike na kuma da duk malaman da naga sun yi bahasi akan hadisin kitabullahi wa sunnati, mafi tsofan littafi da ɗaɗɗan littafin da ya fara kawo wannan hadisin shine Muwaɗɗa na Imamu Malik.
To fa.
Asasi a ce akwai wani hadisi mai suna kitabullahi wa sunnati a cikin wani daɗaɗɗen littafi mai kima mai daraja a duniyar karatu ta ahli sunna, ya zo ne a cikin Muwaɗɗa ɗin Imamu Malik.
To me yasa Bukhari da Muslim da
Wallahi wannan yana cikin tambayar da wasu malamai suke, me yasa da asihahu sitta na ahli sunna, wannan in mun kaddara Muwatta baya ciki, ba hadisin kitabullahi wa sunnati? Me yasa Imam Malik ne kawai zai ruwaito? Malam Mustapha, Imam Maliku da ya ruwaito shi, shi ma bai nakalto shi da isnadi ba akan abin da yake cikin Muwaɗɗa. Duk da yake wasu malamai sun yi ƙoƙari su nema mishi isnadi, nan gaba za mu kawo zantukansu. Ko haska munan hadisin, yake cewa hadisi mai namba 1594, yake cewa wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballah wa sunnata nabiyihi. Me nakalto abin gan yake cewa Maliku ya bani labari. Shi kuma Maliku wa ya bashi labari? Yake cewa annahu haƙiƙa shi Maliku balagahu, labari ya same shi. Wa ya kawo?
Oho.
Ba mu sani ba. Labari ya same shi manzan Allah ya ce na bar muku al'amari guda biyu, littafin wanda in kun yi riko da shi ba za ku ɓace ba, littafin Allah da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye ba Imam Malik labari?
Bai faɗe kowa ya faɗa mishi ba.
Balagahu, labari aka ba shi.
Na'am, wanda ya kamata ko shi Maliku ya faɗi daga wane, daga wane, daga wane har zuwa manzon Allah, ta yadda za a fahimci su waɗannan mutanen akwai su a duniyar hadisi ko babu su.
Wannan magana ɗin, wannan hadisin a ina ya zo? A duba Muwatta ɗin Imam Malik, za a haska muna sunan littafin Malik ibn Anas Abu Abdullah, bugun Daru Ihya Turas al-Arabi ne, Misra, ta haƙiƙin Muhammad Fu'ada Abdulbaki. Littafin yana da juzi'i biyu, juzi'i na farko shafi na 899. Wannan shine daɗaɗɗen hadisi a wanda ya zo a cikin daɗaɗɗen littafi, littafin da ya fi kowanne daɗewa a duniyar hadisi shine wannan wanda za a ci ya fara zuwa a cikin shi. Wannan a iya bincike na, idan akwai wani malami da yake ganin akwai littattafan da sun riga Muwaɗɗa da ya zo, la mushkila. Sai ya ce a guri kaza ya zo. Kuma a Muwaɗɗa ɗin da ya zo mu Imam Maliku bai kawo mai isnadi ba. Cewa ya kawai an ba shi labari. Dan Allah dan Annabi, yanzu wannan hadisin ya isa ya zama dalili da hujja na mu aje wancan hadisin da dukkan malamai da suka karɓa sunan ma'abuta bincikai sun yarda da ingancin shi.
Malamai, na'am. Kuma ga ɗimbin sahaba waɗanda suka ruwaito wannan hadisi.
Wannan sahabi nawa ya ruwaice shi? Ba mu ma san wani sahabi ya nakalto shi ba bina akan abin da yake cikin Muwadda. Ci ai balaga ne, an bashi labari. Wa ya bashi labari? Wani sahabi ne ya ruwaita? Allah kare. Malam Mustapha, wannan yasa akwai buƙatar malamai su nemo ma Imam Maliku isnadin da ina ya nema wannan hadisin.
Duk da shi watan bai yi aikin
La la, shi bai ce ga waɗanda ga inda ya ɗauko ba. Kawai ya ce balaga huwa, labari ya same shi. Ta ina labarin ya same shi bai faɗi ba. Amma akwai buƙatar yanzu malamai a fitar da kayan aiki a nemo ma wannan hadisin isnadi. Malam Mustapha, suka nema mai isnadi, isnadin da yake la yusminu wa la yughni min ju'in. Dama sun ƙyale shi yanda Imam Wala Maulana, abin ga da suke cewa menene zadar dini menene?
Sai suka ƙara mishi ma rauni akan rauni. Balla.
Wallahi maulana, suka ƙara dagula al'amura. Ai dama sun bar shi balaga kuɗin shi, sai suka nema mishi. Ko haska muna ibara shi muna da lokaci, ban sani ba ko akwai lokaci.
Akwai ɗan kingin lokaci.
Yawa, yake cewa Maliku annahu balagahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: taraktu fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitab Allah wa sunnati nabiyyi. Wa hadha aidan mahfuzun ma'rufun mashhurun an النبي صلى الله عليه وآله صلى الله عليه وسلم عند أهل العلم شهرة يكاد يستغني بها عن الإسناد.
Tofa.
وروي في ذلك عن أخبار الآحاد أحاديث من أحاديث أبي هريرة وعمرو بن عوف. Wannan malamin yake cewa wannan hadisin da Maliku ya fito, kaga wata insafi, wannan duk da yake malami ne Ibn Abdul Barr, amma wallahi akwai mugalada a ciki, akwai sakin zantuka a saman iska. Tashin farko yana so ya gamsar da mai karatu, karka damu. Sai ya ce wannan hadisi din mahafuzi ne, ma'arufi ne, mashhuri ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai kuma inda ahlul ilmi, a gurin ma'abuta karatu, kuma shaharar da ma baya buƙatar a baka isnadi.
To haba.
Wallahi maulana, wace irin shahara ce da baya buƙatar isnadi?
Akwai hadisin da ba a bada isnadi ne?
Wallahi ban sani ba. Ya shahara, wai shaharar da bai buƙatar isnadi.
Ko kuma ya kasance shi da wannan hadisi aka fara.
Wallahi maulana. Eh, da mu ne muka yi magana da sun ce yan Shi'a ba za kafa hujja da ingantaccen hadisi, raunanan hadisi suke zuwa suna yayaye suna kwasuwa.
Hadisi, na'am. Ko kuma su suka kirkira mahadisin.
Maulana.
Na'am.
Amma gashi nan hadisi, tunda ba za a iya nemo mishi isnadi ingantacce ba, akwai buƙata a gamsar da mai karatu cewa tashin farko ka sani wannan hadisin ya shahara, shaharar da bai buƙata isnadi. Sai kaga wata sabuwar ka'ida malam, wannan hadisin garibi ne, ba wai shahararre ba ne. Shi yasa Alhakimu da ya zo a cikin Mustadrak ɗin shi yana faɗin wannan hadisin, ya ce a cewa sunnat manzon Allah ya bar sunna, ya ce garibin bakon al'amari ne. Amma yanzu Ibnu Abdul Barr yana cewa mutane menene, wai mashhuri ne inda ahlul ilmi. Kaga su Alhakimu menene, ba su cikin ahlul ilmi.
Ba sa cikin ahlul ilmi akan wannan maganar shi.
Kuma waɗanne Ahlul ilmi ne suka kawo shi? A kawo muna ahlul ilmin da qudama'u suka kawo shi. Littattafai ne ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, Malam Mustapha, suka nakalce shi. Yake cewa sannan akan wannan al'amarin an ruwaici wasu, kaga me ya ce? Akhbarul ahad.
Ko da sun inganta, labari ne da bai kai mutawatiri ba. Amma na Sarƙalaini menene? Mutawatiri ne. Tare da haka aka aje shi, Malam Mustafa. Muƙaddara wannan yana da isnadi ingantacce, ai khabarul wahid ne, Malam Mustafa, amma aka aje mutawatiri aka ɗauke khabarul wahid. Wai yake sahabi nawa ya ruwaice shi? Zahirin ibara shi sahabi biyu ne. Wancan sahabi nawa suka ruwaita? Sama da 20, Malam Mustafa.
Sama ga 20 aka ambata,
Aka aje magana su, aka ɗauki magana sahabi guda biyu.
Na in ma ya tabbata su aka rawaito gare su.
La wallahi akwai iskali, shi ma bai tabbata ba, Malam Mustafa. Na gaya ma isnadin da yanzu zai kawo la yusmin wala yughni min ju'in, Malam Mustafa. Ban san ko ina da lokaci in ci gaba ba.
Na'am, to da yake dai bai wuce kamar minti 2 da ya mana saura ba, insha Allah.
To Malam Mustapha, bari mu faɗi abin da ya faɗi sai mu yi ta aliki nan gaba. Yake cewa haddathana, ga isnadin nan za a haska muna. Haddathana Abdurrahman ibn Marwan. قال حدثنا أحمد بن سليمان البغدادي قال حدثنا البغوي قال حدثنا داود بن عمرو قال حدثنا صالح بن موسى الطلحي قال حدثنا عبد العزيز بن رفيع عن أبي صالح عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني قد خلفت فيكم اثنتين لن تدلوا بعدهما أبدا، لن تدلوا بعدهما أبدا، كتاب الله وسنتي. Wannan shine isnadin da wannan malamin ya nema mai Imam Malik, wanda shi zahirin al'amari Imam Maliku bai kawo ba.
Bai faɗi isnadi ba,
Maliku a muwaɗan shi ya ce balagahu, labari ya same shi. Akwai buƙatar wannan malamin ya fara da wasu mughalatat in sahatta abir ma tare da dukkan girmamawa Maulana, mughalatoti ne ya yi, sannan ya zo ya kawo mana wani isnadi da ba wani malamin hadisi mai karɓa sunan malamin hadisi da ya inganta wannan isnadin, Malam Mustapha. Ba mubalaga, ba cika baki. Salih ibn Musa at-Talhi, masana hadisi kakab masu karɓa sunan malanta sun ce ba a karɓar ruwayar shi.
To fa, to shi kuma garin me ake cewa nemo ma wannan shi hadisin isnadi sai ya kawo Salih.
Sai ya ƙara ma menene ɗina billah Maulana.
Sai ya ƙara mishi Na'am, ya ƙara mai rauni akan rauni. To akar makalla, gashi dai insha Allah.
Sati mai zuwa insha Allah, Malam Mustapha.
To muna godiya sosai masu kallon mu masu daraja, tare da fatan Allah Ta'ala ya amfanar da mu da shi wannan karatu da muka saurara. Kuma nan lokaci ya mana halin shi da za mu je hutun takaitaccen lokaci, wanda in muka dawo insha Allahu lokacin zai kasance naku ne, inda za ku ba da daku gudunmuwa. Sai a dakace mu insha Allah.
Baban a'imma Aliyu waliyullah, kashe kafiriki kafiri saifullah, ya me gaba da dukkan maki sallah, mazan gaba Ali zakin Allah, zakin Allah.
Ya Imam Mahadi, kai maka saurare.
Me bankar maza da gaban ƙirji, Ali mai kare arnaku kuji. Ali rana ce wacce ta yo garji, Mahadi ne zayewa ya garin ta kuji, duka kuji.
Ya Imam Mahadi, kai maka saurare.
Mahadi sunan gaba ba ne ba, ana zancen tun ba a haifen ba, ana cewa zai zo nan a gaba, in ya zo ba za a ƙara fasadi ba, fasadi ba.
Ya Imam Mahadi, kai maka saurare.
Aksarin al'umma ba su gane ba, faɗa suke ba su san kowaye ba.